Buhutani ja'alani khalifatu Tijjani muhibbatu min sayyidil adnani. Wai ga da shegu suna fasa wannan baiti da cewa wai wanda ya so Shehu Ibrahim ya gwada Shehu Ibrahim kawai shi cikin aljanna. In ci uban waye ga ma wannan fasara haka. Zamanin annabi akwai Shehu Ibrahim ne, zamanin sahabban manzo Allah akwai Shehu Ibrahim ne, zamanin tabi'a akwai Shehu Ibrahim ne. Da ba su ga Shehu Ibrahim ba shi kenan wuta za su dan kana shege. Ha? Abin da Shehu Ibrahim yake nufi, wa man yuhibbuni, wanda duk ya so ni ya so abin da nake tare da shi, wa man yarani, wanda ya ganni ya karɓi abin da yake tare da shi, fi jannatul kuldi, zai shiga gidan aljanna na dawwama da babu hutani babu tuhuma. Me kake tare da shi? Da me kake tangawo Shehu Ibrahim? Za ana ne khalifatu Tijjani, ba wai ni ne wani abu ɗin ba, a'a, khalifa ne na Sidi Tijjani. Ya ce ai sallah cikin jam'i, a ƙaunaci iyaye, a yi ibada, a nisanci kaba'ira, a riƙe karatun alƙur'ani, ba zina, ba shaye-shaye, a natsu da kyau. Idan kuwa mutum ya riƙe wannan da lazumin safe da yamma, to wannan zai samu alherin da muke tare da shi. Kuma wannan abin duk ba mu same shi ba sai don muhibbatu min sayyidil adnani, kaunan manzan Allah da muke. Kaji watan dawon shi, inda bai zama mai son annabi ba da bai zama haka ba. Amma a ture Allah, a ture annabi, a ɗaushe Ibrahim a nuna ya fi Allah ya fi annabi dan kana shegi.
Allahu Akbar.
Ya kamata yan dariƙa ku za ku ci uban irin wa'annan, in ba haka ba za su cutar da Shehu Ibrahim da Sidi Tijjani. Shehu Ɗahiru Bauchi bai tsine musu albarka ba. Alai sani saɓaro ta tsita ka gare shi sai ta yi jajajir. In ka ce komi ɗaya ne ka ce buɗa duburanka don uban kamara da kama. Shi yasa ku kula ka su zo muku. Za a gan suna yawo da 'yan mata da yawa yawa wannan kaza. Wannan 'yan iska ne tatattu ba na Shehu Ibrahim ba ne. Ɗan iska ne tatattu ba na ƙarshe ma sallah ma sai a hole ba damu da sallah ba. Sai a kawo ma karuwa sai a ce ma sayyida ne a mata addu'a ka ci ubanta. Na je ku je aka kawo ma wata da samari guda biyar tana tsakiya. Eh wannan sayyida ce. Na ce ina su lawali sa waye, na kira wasu kattun yara na ce ku kama shegiya ku wurga ba. Ana sayyida ce, na ce ta ci ubanta. Da aka kama haka aka wurgar da ita. Na ce ta mutu ba ka ku damu don ubansu daga nan har wallahi tallahi. Ha kawai siddan a zo a ce za a bata ɗariƙa Sidi Tijjani na yan izala sun turo da yan iska. Shehu Ibrahim haka yake? Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ba haka yake ba. Shehu Ibrahim mutum ne kamili, mutumin kirki, mai tsaye da sallah, mai azumi, mai zakka, mai haji, mai mutunci. Amma ka zo baka da mutunci, kazami, mazinaci, kawai baka sallah, ka zo ka ce kai dan ɗariƙa Sidi Tijjani. Abin da yasa na ji labarin taka lafiya ya zo ya buya lungun lafiya. Shege za a ci ubansa da ya tsaya mana tun da komi ɗaya ne, wanda za su ci uban shi mai komi ɗaya ne. Me yasa bai tsaya a can Kano ba? Wai Shehu Ibrahim, wai kai iskanci kai ne Shehu Ibrahim ya ɗauke komai shi ne ko in ce uban wa. Jama'a da Allah yana ko wani ɗan hakika ka ɗauke mashin ɗin shi zai yarda. Ƙara fa zai kai ka to baka san waye ɗau mashin ɗin ba a hakika. Ha? Ka je ka tadda gonar ɗan hakika, ka shuke gonar da damuna, in yana da shanu ka kore shanun zai yarda. To bai san waye kore shanun ba. Abin da fa ake nufi da hakika sai na shafi ya ce wa man ta'allama ilma zahiran wa lam yata'allam bi ilmi batinin faqad tafassaqa, wa man ta'allama bi ilmi batinin wa lam yata'allam bi ilmi zahiran faqad zandaka, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Ina mamaki wai wani abu da ake cewa faru ya ɗau jahilin mutum wai ya ce me wannan me wannan me wannan me wannan a uban wa wannan ne Allah dan ubanka wannan ne Allah. Ha? Ni na mamaki ba a ɗauko jahili yana ce wai me wannan me wannan me wannan eh wannan kaza ne wannan kaza ya gane ya gane ya ka
Allahu Akbar.
Ha? Ba ka da ilimin zahiri ka tsaya kana neman baɗini dan kana shege.
Allahu Akbar.
Sai na shafi ya ce tun mai ilimin zahiri an bai da baɗini fasiki ne, mai na baɗini bai da zahiri zindiki ne kafiri, kwamma mai zahiri.
Allahu Akbar.
Wanda ya tara duka biyu ya zama faƙihi, malami abun koyi. Dalilin taka lafiya ya ɓuya a lungunan nan, zai iya mai da 'yan ƙauye shasha su. Idan kuna jin kunya 'yan hakika, ku nemo 'yan wiwi. Ka gane ko? Allah wallahi 'yan wiwi suna da rana. Su nemi bulala mai kyau su je su ci ubansu. In an je kotu ku kira mun ce ba ku san waye jirge ku bane. A hakikan ba ku san waye bane. Allah Allah wallahi mu ce ba ku san waye bane. Ai duka ɗaya ne, ya jirgi banza, ai ba komai. Jama'a, abin da ake dafa mutum ya kama mu dole mu faɗa a zahiri uban kowa ya ji. Abin da ake nufi, za a dafa ka. Wannan in ya buge ka mene, wannan ya buge ka mene, wannan ya buge ka mene. Sai ka ce wannan ikon Allah ne, wannan ikon Allah ne, wannan ikon Allah ne, wannan ikon Allah ne. Ma'ana yanzu wannan abin da zai buge ka, katako ne ya buge ka, amma da ikon Allah. In Allah bai ga daman ya buge ka ba, ba zai buge ka ba. Dan Allah ko wanda zai inkari akan wannan tauhidi? Mai Bukari ya ce la taqulu law min miftahi shaytan, qulu qad qadara Allah wa fa'ala ma sha. Kar ku ce ba dan abu kaza ba, ba dan abu kaza ba, mabudin shaytan ne. Ku ce Allah ne ya kaddara ya aikata abin da yake so. Da Allah bai nufa abin ya same ka ba, da ba zai same ka ba. Da iyayenmu idan gini ya fada ma mutum ya mutu, idan an ce me ya kashewa ne, sai a ce sanadi gini, waye kisan? Allah. Yanzu kamar yanzu inuwan nan, inuwar bishiyar nan yanzu tana duba ina ne? Gabas ko? Da safe ba yamma. Me dalilin dubowanta a zahiri? Rana, ko ba haka bane? Lokacin da rana take duba nan, inuwan na can. Lokacin da rana ta duba can, inuwan na nan. Rana sanadi, mai juyo da inuwar Allah. Alam tara ila rabbika kaifa madda zil. Ya Rasulullah, baka ga ubangijinka inuwa na duba yamma, yaya aka yake juyo da ita gabar? Kar ka ga rana ce a walau sha Allahu laja'alahu sakina. Da Allah ya ga dama da zai zaunar da inuwar ta dubi yamma, ranar ma na yamma. Amma shi Allah baya abu sai da dalili. Summa ja'alna shamsa alaihi dalila. Dalilin juyowa da inuwa ta yamma ta yi gabar, sai Allah ya sanya rana ne dalili. Ita rana dalili, mai aiki Allah. Kai dalili, mai aiki Allah. Sai ka ce to ai dai zina ma na iskanci Allah ne ya kaddara. To qul inna Allah la ya'muru bil fahsha.
Allahu akbar.
Allah baya umarni da mugun aiki. Idan kai mugun aiki kai to ashe kenan tunda Allah, kafirai ma haka suka ce walau sha Allahu ma ashrakana. Da Allah ya ga dama da bamu bauta gumaka ba, nahnu wala aba'una, mu da iyayenmu, bautan gunki da muke Allah ne ya kaddara. Sai Allah ya ce ƙarya kuke, kulin Allah la ya'muru bil fahsha. Allah baya umarni da mugun aiki. Allah bai kaddara ku bauta wa gunki ba. To nan ne zaka ce kana son Shehu Ibrahim, tunda ka riga ba za ka yi sallah ba, za ka yi ka koma kafiri, zina halal, ki a halal, ka je ka yi iskancinka. Baban Salma da ya gama iya shegen shi har ya tashi mutuwa, waye kula da baban Salma? Bai isa ya ɓata ɗariƙa ba, dan ɗariƙa aya ne da hadisan Muhammadin Rasulullah. Sai da Tijjani ya ce duk abin da na zo da shi a Jawahirul Ma'ani, ku auna shi da mizanin Qur'ani da hadisi, dan bai zo daidai ba ku watsar, arna ne, yan iska ne, dan Yahuda sun fara shiga ɗariƙa ta.
Allahu Akbar.
In ji sai da Tijjani. Sai da Tijjani fa yake faɗa haka a Jawahirul Ma'ani. Sannan Shehu Ibrahim ya rubuta risala, yace akwai yan hakika wanda ba ruwansu da aya da hadisi, ana bari'un minhum wa hum bari'un minni. Ni ba ni ba su, su ba su ba ni. In ka ji suna Shehu Ibrahim, shegu ne, ba nawa bane. Ji Shehu Ibrahim Yas. To jama'a, tilas ne tun da yace arna ne ba ruwan shi da su, dole ne sai sun yi tare ne. Tun da yace ba nashi bane, in za su mai iskanci ku ci ubansu, ba nashi bane. In zan za su yi iskanci su zama yan iska, su kama gabansu. In za su yi alheri su zama yan alheri, a zuwa ta. Amma kawai ana tuzuna tuzuna ta ana huwa yayin shagu. Wai ka jana cewa komi ɗaya ne, ke ma ke kan yan gangan gangan. Ka ci shege ba. Ka ji dan iska ko? Wallahi abin akwai bakin ciki fa.
Jama'a, mu tafiya mu ba na izala bane. Izala ne zaka murkushe matar wani a shiga masallaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wallahi tallahi. Ita izala duk iskancin da ka riga kai kawai a rurrufa, a rurrufa, a rurrufa. To mu ba yan a rurrufa bane. Shehunanmu aya ne da hadisan Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ya zan yi in yadda in ɗau Qur'ani ina rantsuwa sannan in ga barna ba za a yi magana a kanta ba? Wai ka ji shi Ɗahiru Bauchi
ma jahili ne, bai san hakika ba.
Ka ji sheguwa. To mu askaru shekarar mu 20 da wani abu. Amma mu ba a nuna mana wai gayan kaza gayan kaza, a an nuna mana komi ikon Allah ne, ba abin da zai sami ka sai da ikon Allah. Idan kaga alheri daga Allah, in kaga sharri daga Allah, sai ka roki Allah ya yi ma in sharri ne, in alheri ne ka roki Allah ya ƙara ma. Komai da ka gani a duniya kawai sanadi ne. Wannan shine abin da aka nuna mana. Amma a koma kalman kafirai masu bautan gumaka, kafirai masu bautan gumaka rabbi suka wa annabi. Su ma yanzu suna Shehu Ibrahim rabbi, suka ce wa annabi Muhammadu, kai da kake cewa kana da Allah Allah, to walau sha Allahu ma asharakana, da Allah ya ga dama da ba mu bauta wa gunki ba. Na hannu wala aba'una, mu da iyayenmu duk Allah ne ya kaddara muke bautan gunki, ai ba mu da ikon kanmu. Kaji dan hakika ku, kaji mai bautan gunki da dan hakika ne ku. Ha? To ashe kenan kai kafiri ne da kai da mai bautan gunki. To Allah ya yarda, sai Allah ya ce ƙarya kuke, kulinna Allah la ya'muru bil fasha. Allah baya umarni da shaye-shaye da gunki da zinace-zinace da iskanci. Allah bai yarda da wannan ba. To tunda Allah ya wanke kanshi, dole sai ka dora matsiya. Jama'a, duk wanda ya taba ruwan shi da Qur'ani kafiri ne. Ku daina barin su, akwai kotun musulunci. Ya kamata duk wanda ya kauce ku ci ubansa mu tafi kotu. Amma bai kamata yaro yana cikin addini ana zagan mana Shehu Ibrahim. Yanzu yan izala har kala suke, wai ku dubi su takala. To mu ba takala ko uwar takala sai na roma da ita. A tariƙar Siri Tijjani da yana lalacewa da Abubakar Gumi da Jafaru da Sama'ila da sun lalata shi. Amma tun da kaga sun yi abin na Allah ne. Istingifarin nan da kake kallo Allah ne ya ce yayi. Wa anin taghfiru rabbakum summa tubu ilai yursilu sama alaikum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Wani guri yursilu sama alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Salatin manzo Allah, Allah ne ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hailala Allah ne ya ce wa manzo Allah fa'ala mannahu la ilaha illallah, ka sanar da su la ilaha illallah. Kuma ko ba za a tada kiyama ba sai an rasa masu faɗin la ilaha illallah. La tuqamu sa'a hatta la yujadu fil ardi man yuqalu Allah Allah. Muslim juz'i na farko shafi na 90, ruwayan Abu Hurairah. Ashe kenan mu dariƙa ɗan salatul fati ne akwai shi a tafsirin yan izala. Dan izala, ka ɗauko min tafsirin ubanka Ibnu Kasir juz'i na 3 a sharran huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatahu li yukhrijakum min az-zulumati ila nur wa kana bil mu'minina rahima. In cire wa salatul fati za ga al-fati lima ughliq wal katib lima sabaqa min haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Abinda zaka gani kenan. Ashe kenan tunda a tafsirin yan izala akwai salatul fati, in kuma suna so
ai malamin namu ma zai iya samun matsala.
To ya tunda malamin ka samu matsala, ga salatul fati a Qur'ani da hadisai Muhammadin Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد، الله وملائكته يصلون على النبي الذين امنوا صلى عليه وسلم تسليما. الفاتح لما أغلق باب الجنة يوم القيامة فأنت فيقول كاظم الجنة من أنت؟ فأقول أنا محمد، فيقول خذ أمرت. والكاتب لما سبق ولكن رسول الله وكاتب النبي ناصر الحق بالحق والذي جاء بالصدق وصدق أولئك هم المتقون والهادي إلى صراطك المستقيم وإنك لتهدي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أتاج من الله رحمة الله وبركاته عليكم وأهل البيت. Ga salatul fati a kitabu wa sunna. Kuma in garin nan kuna son ku koyi mandiri, wannan kwarton ne na Sokoto, sarkin musulmi ce a tallata shi, wani ɗan izala ne.
Shehi wai shi ruqiya wannan sunna ta kai
Sai yarda.
Ɗan izala, ɗan izala. To al'umma ne Muhammadu. Jama'a, wannan hoton ka saya kamar na ƙofan, in dai ba ƙofan ɗan izala ba, ɗan shagon ka kusa da na ɗan izala ne, kamar na ya kalla, sarkin musulmi ya san da kyau ɗin. Akwai shi a intanet, kuma akwai shi a hansar ɗinmu. Na idan limamin juma'a na izala na Sokoto gaba ɗaya, ko mataimakin amir ɗan haji. Tambar aka samu shege ga can yar kalanda tana can ba.
Yaran suna taɓa wayan nan.